Malamai na ci gaba da yin tofin alatsi ne da kuma yin lugudan hujjoji ga malamin Izala wanda ya kira ɗaya daga cikin manyan malaman Musulunci a matsayin jahili. Imam al-Busiri dai shahararren malamin addinin Musulunci ne wanda ya yawa daga cikin al'ummar musulmai suke yi masa kallon mujtahidi wanda ya yi ƙoƙari wajen yaɗa addinin Musulunci, musamman ta hanyar waƙoƙinsa na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ake yawan karanta su a gurin taron addini. Sai a wannan wani lokacin wani malami daga cikin malaman Izala, Sheikh Umar Sani Rijiyar Lemo, ya fito ya kira malamin a matsayin jahili, inda wannan abu bai yi wa mabiya ɗariƙa daɗi ba. Da ba ma iya 'yan ɗariƙa ba, duk wani wanda yake da ilimi ji daɗin wannan magana da wannan malami na Izala ya ba, inda aka fito aka dinga masa ruwan hujjoji, inda ake tabbatar masa da cewa Imam Busiri yana daga cikin manya-manyan malaman addinin Musulunci.
Busiri, Abu Abdullah Muhammad ibn Sa'id al-Busiri mahaddacin Alƙur'ani ne gangaran, wanda ya sami ingantacciya hadda Alƙur'ani tun yana da rangwamen shekaru. Wannan shine abin da masu tarjama suka faɗa. Abu na farko kenan. Mahaddacin Alƙur'ani ba malami ba ne. To kaddara zai ce eh, ai wanda ya haddace Qur'ani ba lalle ya san ma'anoninsa da sauransu. To wannan dai ɗaya ne daga khisal nasa, ɗaya ne daga siffofinsa. Abu na biyu, malamin fiqh ne shi. Malaman tarjama saka suka faɗa, waɗanda suka yi tarjama saka suka faɗa. Abu na uku, malamin sira ne. Kuma ko ba a gaya maka ba, hamziya iya ita kaɗai ta wadatar. Hamziya iya ita kaɗai ta wadatar ta sanar da kai rusuhin al-Imam al-Busiri asira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan sai na 3 yayi laushi gare ka sannan zaka iya nazumin shi. An fahimta? Sannan abu na gaba, adibi ne, ba wai iya mujarradin mawaki ba. Na ji wai dan me aka ce masa me dan kwaram ko menene dan kwaram, wai al-Imam al-Busiri dan kwaram mai bara. Adibi ne, mawaki, sannan malami mai ci da guminsa, yana koyarwa, mudarris. Sannan wato me yake koyarwa? Malamin lissafi, ƙwarai kuwa, riyadiyati, malamin mathematics ne al-Imam al-Busiri. Duka waɗannan sun haɗu cikinsa. Yanzu wanda yake faqihi, wanda yake malamin sira, wanda yake adibi, kuma mawaƙi na manzan Allah, mawaƙin fa na manzan Allah, wanda duniyar musulunci take alfahari da shi, masoya manzan Allah suke masa jinjina a koda yaushe, shi za a kalla a cewa jahili ko da lafazin cewa ba malami ba ne, mawaƙi ne mai bara ɗan kwaram. Ɗaru wallahi ya yaye almajiran da al'umman musulunci tana amfana su har yau, wanda kuma mai wannan maganar da ya san wannan banjin zai kasassabar faɗin waccan maganar. Saboda me? Al-Imamul Busiri yana da gaggagaggan ɗaliban ilimi waɗanda suka yi almajirci a gabansa, kuma duniyar musulunci take alfahari da su, ta ƙaru da iliminsu. Ka ɗau Abu Hayyan al-Gharnati, iya shi kaɗai kawai. Abu Hayyan al-Gharnatin nan fa shine ya yaye Badruddin ibnu Jama'a, shine ya yaye Badruddin ibnu Jama'a, shi ya yaye Tajuddin Subki, shi ya yaye Taqiyuddin Subki. Almajiran almajiransa ne. Daga almajiran al-Imam al-Busiri akwai Ibnu Sayyidin Nas, Abu al-Fathi Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ya'muri al-Ishbili, wanda shi wannan Ibnu Sayyidin Nas wanda ake laƙabi da wannan suna, malamin Shamsuddin al-Dhahabi ne. Shamsuddin al-Dhahabi warai kuwa, mai Siyar A'lamin Nubala, mai Tarihul Islam. Zahabi dai ɗaya daga almajiran Ibnu Taymiyya. Yadda ya tsuguna gaban Ibnu Taymiyya Ahmad Ibnu Taymiyya al-Harrani yayi karatu, haka ya tsuguna gaban Ibnu Sayyidin Nasi yayi karatu. Wane ne Ibnu Sayyidin Nasi? Almajirin Abu Abdullahi al-Busiri ne, wanda muke bayani akan sa, wanda aka ce ba malami ba ne ba, ko kuma ma ake kiransa mabaraci dan kwaram.